أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan bayani da zan yi, insha Allahu, bayani ne akan ta yadda za a bi domin gyara fuska ga waɗanda suke buƙatar fuskarsu ta yi kyau, ta yi haske, ta yi laushi, ta yi smooth, insha Allahu, don suna amfani da wannan sirri da zan bayar. Ko da fuskar mutum tana yawan ƙuraje ko tana yawan maiƙo ko kuma ba ta yin smooth, insha Allahu idan ya haɗa waɗannan abubuwa yana amfani da su, insha Allahu zai yi mamaki cikin ƙanƙanin lokaci. Da farko abubuwan da za a nema, za a samo man zaitun, sannan za a samo man kwakwa, za a haɗe su waje ɗaya. Kullum mutum da safe kafin ya shiga wanka zai riƙa samo lemon tsami, sai ka yanka shi biyu, ɓarin shi za ka riƙa gogawa a fuskarka ko ina, duk ka shafe fuskarka da wannan ruwan lemon tsamin. Za ka bari ya yi minti 5 sannan ka shiga wanka. Idan ka fito za ka shafa fuskarka da wannan man zaitun da man kwakwa da ka haɗa. Sannan da daddare kafin ka kwanta za ka ƙara shafa wannan lemon tsami, in ya yi minti 5 shi ma ka wanke ka sake shafa man kwakwa. To insha Allahu in dai kana yin haka, a ƙasa da sati ɗaya za ka ga yadda fuskarka za ta yi kyau, za ta yi haske, kuma in kana da ƙuraje za ka ga suna mutuwa, kuma fuskarka insha Allahu idan kana wannan za ta yi smooth. Kuma wannan mace da namiji, duk wanda yake da ra'ayi na gyaran jiki, in Allah ya yarda wannan fa'ida zai iya amfani da ita, ba wai mata kawai ko maza kawai ba ne. Duk wanda yake da ra'ayi na gyaran jiki ko kuma yake son gyaran jiki ko gyaran fuska, wannan haɗin zai iya amfani da shi insha Allahu. Insha Allahu kuma za a samu biyan buƙata. Allah ya sa mu dace. Sannan kar ku manta, idan kuna jin daɗi kasancewa tare da mu, ku yi like na wannan bayani, ku yi subscribe na wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalain TV, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora su. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya dubawa domin kasancewa a cikin wannan group namu mai albarka. Sannan kar a manta a yi sharing, a tura zuwa 'yan uwa da abokan arziki domin su amfana baki ɗaya. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.